To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke gayyato manya ko fitattun baki domin tattaunawa da su akan batutuwa da suka shafi harkokin siyasa, tattalin arziki, tsaro da ma sauran batutuwa don ciyar da Najeriya gaba. To kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe, a yau ma mun zo domin ɗorawa a cikin wannan wato shiri. A yau rana ce ta Alhamis, 27 ga watan 10 na miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara 2022, wacce kuma ta zo daidai da 2 ga watan 4 na shekarar hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wato shekara 1444. To a daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasan mu a arewacin Najeriya, ko ma mu ce a Najeriya, kuma a jam'iyyar APC, inda kuma za mu tattauna akan batutuwan da suka shafi kalubalen da ke gaban wato 'yan takara, ko mu ce 18 na wato jam'iyyu daban-daban na Najeriya da suke neman wato zarce sa'a don zama kan ɗarewa kan wannan kujera mai lamba ɗaya ta Najeriya a 2023. Amma kafin gabatar da bakon, bari mu ɗan numfasa mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu gabatar da shi, kana kuma mu nausa cikin shirin kai tsaye. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin tafiya hutun, ko in ce idan yanzu kuka kama mu, to kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryen mu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya bibiyar mu akan shafukan mu na intanet, wato Facebook, Twitter da kuma YouTube, duka akan wato Kaftan TV Hausa don samun kayatattun shirye-shiryen mu. To a halin yanzu, kamar yadda sanarwa ta gabata, mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato ɗaya daga cikin jigo a tafiyar jam'iyyar APC wato mai mulki a Najeriya, kuma wato ɗaya daga cikin, ko in ce mamba a kwamitin yaƙin neman zaɓe na Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima na 2023, wato Presidential Campaign Council, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda kuma za mu tattauna da shi yau akan abin da ya shafi ƙalubale da yadda wato ake hasashen yaƙin neman zaɓe na wannan shekara zai kasance. Injiniya, barka da shigo a cikin wannan shiri.
Barkan.
To masha Allah. To a injiniya, kana ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na takarar shugaban ƙasa na wannan shekara ta 2023. Farko ma dai mu fara da sanin a cikin wannan kwamiti a wane ɓangare kake, kuma menene abin da ɓangaren naka zai mayar da hankali a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na samu kaina a cikin wannan kwamiti na grassroots engagement and orientation.
Na'am. Na'am.
So wannan wani kwamiti ne wanda ya ƙunshi cewa za ka binciki irin yadda matasa suke cikin ƙauye a yankin arewa maso
Na'am. Yamma kenan, inda ka fito.
Yawwa, inda na fito.
Inda watakila ake ganin ɗan takararku na da ƙalubale fiye da kowane.
To, kasancewar yadda za ka nuna musu engagement ɗin, ka nuna wanda suka bar jam'iyya da kuma wanda suka koma wata jam'iyyar, ka nuna musu ita tasirin wannan jam'iyya ta APC da kuma ɗan takara, da kuma rashin samun zaɓenta a wannan lokaci babban ƙalubale ne ga ita ƙasa ma gabaki ɗaya.
jam'iyyar, jam'iyya da kuma
So sannan bayan ka yi tattaro su, ka gaya musu muhimmancin ɗan takarar, domin shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu alkhairi ne ga al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, musamman mutanen yanki na arewa ta yamma. To wannan shine ya sa na samu kaina a ciki, wanda zan a ba su, a nuna musu yadda abin yake tafiya da kuma ka wayar musu da kai, orientation din, yadda za ka wayar musu da kai, ka nuna musu ita jadawalin shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma yadda ƙasa yau muka samu kanmu a cikin wani irin yanayi wanda na tattalin arziki da kuma tsaro haka. To insha Allahu idan har Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu ragamar Ɗarewar wannan mulki, to ina ganin insha Allahu za a samu abin da ake buƙata.
ɗarewa. To, kafin mu duba manya daga cikin kalubalen da shi wannan gwani naka zai iya fuskanta a wannan yanki naka na arewa maso yamma, bari mu fara da akwai korafi tun a safiyar farko da ake ganin ta fara faruwa a cikin wannan kwamiti, inda wasu ke ganin an saka sunayensu daga farko kuma aka zo aka jaye, har ma da shahararren mawaƙin nan Rara, wanda a baya duka shekarar 2015 da 19 duka yana cikin wannan kwamiti, har ma a farkon wannan kwamiti an ga sunansa amma daga baya babu. To akwai ire-iren su wanda wasu ke ganin kamar a to ya aka samu wannan tangarda?
To alhamdulillah, shi dai ba zai yiwu ba a ce an cire sunan mutum, sai dai ƙari da aka samu. A karin farko Ƙarawa ma aka yi.
ƙarawa ma aka yi.
A karin farko da aka fitar da shi, mutane ba su wuce mutum 446 ba haka. So kasancewar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu lokacin baya ma ƙasar. So bayan dan wani consultation da aka dan tattauna da shi, saboda shi mutum ne mai ɗaukar shawarwari na al'umma, to shine ya ba da dama a sake buɗa shi don ya ɗauko mutane da yawa a ciki, kowa ya samu rawar da zai iya takawa a wannan shi kwamiti na yaƙin neman zaɓe na 2023.
To amma to na'am, bismillah.
Kasancewar shi kamar yadda kai maganar shi Rara, wannan ina ganin ba ta rasa nasaba da shi da mai gidansa a jiharsa. So wannan ba za a ɗauke shi ba a kawo shi cikin wannan campaign council ba wai da, amma mutanen campaign council, ai sakataren da yake gurin kamar Honorable James Faleke, mutum ne jajirtacce mai ƙoƙari, kuma ya zage dantsi, baya bacci, ba safe ba dare, haka yake aiki don ya ga ya fitar da sunayen nan. Kuma alhamdulillah sunaye kowa ya samu, babu wani korafi da aka tattauna, sai dai mutum dai ba za ka rasa shi da faɗin abin da zai iya faɗa ba, amma alhamdulillah komai na tafiya daidai, Babu wani korafi a ciki.
Babu wani ƙorafi. To za mu iya kallon wannan farar safiya da za a ce aka fara, duk da dai an fara, amma da farko jam'iyyar PDP a kusan duk sadda aka ba da umarni ko aka yaye wani shinge ko wata katanga daga wato shirye-shiryen ko tsare-tsaren hukumar zaɓe ta INEC, PDP ke fara yi. Ita ta fara zaɓen fidda gwani, ita ta fara tsaida ɗan takara, ita ta fara zaɓen mataimakin shugaban ƙasa, har ma aka ga APC sai da ta ba da riko sannan ta zo ta jaye. Kamar tun daga farar safiya ana ganin kamar ba ku shirya wannan yaƙin neman zaɓen ba.
Eh, to wannan shi abu babu sauri a cikin abin. Kuma jam'iyya ce APC wadda tana da al'umma daga sassa na ƙasar nan, kuma ita jam'iyya ce wadda take jin abin da ake faɗa. Jam'iyya ce mai son jin shawara. Yaya za a yi shine ake cewa mai shawara Tasa ba ta lalacewa.
Amma kuma ai asirinsa, an ce asirinsa da
To su kuma kaga suna sauri ne, saboda abin da yake faruwa ita a jam'iyyar ita mai adawa, sauri ne yake kawo sai kaga an faɗi ba je inda ake buƙata ba. Amma ita jam'iyyar ta APC, kamar shi shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mutum ne mai tsaya ya ji shawarwari, yaya za a yi.
Amma wasu na kallon cewa sata amsa ne.
Ba sata amsa a ciki. Ai shi da abu in ma ka yi sata amsa, to kana neman ka fitar da abu wanda zai karbu a hannun al'umma, kuma wanda ba za a zo a ce a'a, an fasa yin wannan abin ba, a canja. To wannan ina ganin dan ka yi shawarci mutane ya za a yi abu, ai ba laifi ba ne, ina ganin insha Allah.
To ka gamsu da matasa, wato adadin matasa da aka zuba a bana cikin wannan kwamitin, a matsayinka na matashi?
Eh, alhamdulillah, gaskiya na gamsu, saboda ni ma kaina kamar yadda na ga kaina a cikin wannan jadawali na yaƙin neman zaɓe, ni ma abin alfahari ne kuma na ji daɗi. Amma na tabbatar da cewa ba wai zan iya cewa ko duk idan kai ƙwazo, kai hoɓɓasa, to insha Allah a wannan gwamnatin kamar yadda muke gani, insha Allah za ka samu kyakkyawan sakamako. Dan shi haka mai gidan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake faɗa, kuma mutum ne jajirtacce wanda ya yi mu'amala da kowa, yana mu'amala da mutane, kuma ƙofa a buɗe take, ka zo ka gaya masa ƙorafinka. Idan ya ga kana da hikima wanda ma ba za ka iya translating ɗin abin da kake so ka isar da saƙo gurinsa ba, yanzu ya ce a baka sakatare. To kaga mutum ne wanda baya kyamatar mutane. So saboda haka mutum ne wanda kunnuwansa a buɗe suke, ya ji menene korafi, yaya za a yi. To matasa, alhamdulillahi, mun samu shiga cikin wannan yaƙin neman zaɓe, kuma za mu bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa an kai daga ci insha Allah.
A cikin shimfiɗarka ta farko ka bayyana Asiwaju a matsayin alkhairi ga musamman fa wannan yanki da ka fito na arewa maso yamma, inda ake ganin ga gawurtaccen ɗan siyasa Rabiu Musa Kwankwaso ya fito a wannan ɓangare, ga kuma shi kansa Atiku Abubakar ɗin wanda za a ce yankinsa ne na arewa. Anya ko wannan hasashe da kai na alkhairi ne? Anya ɗan wannan yanki naka zai iya gane haka?
Eh, alhamdulillah, Malam Umar, in ka duba ka koma baya a 2014, akwai sanda aka yi primary election na Muhammadu Buhari a Lagos, za ka kewaya ga baki ɗaya za ka ga yankin Yarabawa ba wanda ya fito ya tsaya takara. Ba wai dan ba su da ɗan takarar ba ne, su mutane ne wanda suke duba cewa ba lokacinsu ba ne. Wannan takara tana arewa ne, ko a wace jam'iyya kake, tana arewa ya kamata a ba, saboda sakamakon rasuwar Umar Musa Yar'adua, a Goodluck Jonathan ya zo ya shekara 6, kuma yanzu wa ya kamata su tsayar? Suka yi maja suka haɗu. So su mutane ne masu hangen nesa. Yanzu idan ka ɗauki Asiwaju shi kaɗai a 2010, a 2007 ya ɗauki Alhaji Atiku Abubakar, ana ta tsangwama masa a jam'iyyar PDP, ya ce ya haƙuri, zo ka tsaya nan, mu yi ma tare da ni da kai Muslim Muslim ticket. Saboda shi mutum ne wanda bai ɗauki, ba zai iya ɓoye kabilan yarensa ba, kabilancinsa, addininsa ba zai ɓoye ba, haka Allah ya shi. To dole ya fito ya nuna maka, kuma babu wani kyama akan addininka ka ce a ni ba zan, ya ce a Muslim, ya ce a ƙasan nan ba za ta tafi a haka ba, in ji shi Atiku Abubakar. Aka bar shi. To me aka yi? Ba ta haifar da ɗa mai ido ba. A 2011 ya ɗauki wannan mulki ya ba Nuhu Ribadu, kuma ya haɗa shi da musulmi, aka yi Muslim Muslim ticket, amma ba a ga yanayin cewa za a yi wani tasiri a wannan tafiyar ba. Shi yasa kowa ya shiru, ba a ce a musulmi wannan, a aka yi shiru.
Eh, sabanin wannan.
Sabanin wannan lokacin. To bayan haka 2015 ya zo ya haɗu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kowa ya san cewa a yankin da na fito babu wani ɗan takara har yau a shugabanci na Najeriya da zai fito single handedly ya kafa jam'iyya kuma ya ɗauki wannan ƙuri'ar ta miliyan 12 zuwa miliyan 13 irin Muhammadu Buhari. Wanda ina ganin cewa daraja da yake da ita har gobe idan ya fito tana nan a gurin su mutanen da nake magana da su, grassroots.
Eh, idan ya fito, amma yanzu ba shi zai fito ba.
Ina gaya maka wai in za a ma a ce akwai ma wani tattam da za a sake.
To, na gane.
To amma tattam din shine Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Insha Allahu wannan yanda darajar Muhammadu Buhari da shimfiɗa da aka yi Na cewa kamar yanzu idan ka ɗauki Legas, sai ka rasa Buba Marwa ne ya yi aiki, a'a, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne ya aiki, a'a, Fashola ne ya aiki, sai ka rasa yaya abin yake, saboda duk Allah ya albarkace su da mutane masu adalci a wannan zangon. To haka yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, impact ɗin abin da ya gina ba zai fito ba a yanzu, sai ya koma gida ya zauna, Asiwaju ya ci gaba.
Kai ma ka yarda da wannan hasashe da mutane suke yi cewa duk yadda mutane ke ji a jikinsu haka a ce kuma sai ya sauka za a ga gurbi?
Wannan hasashe Shi dama ai abu da gyara idan za ka yi shi, akwai lokacin gyara kana yin sa ciwo yake, amma idan aka zo warkewa, likita ya koma gefe yana kallon mara lafiyansa, kaga lokacin waraka ya zo. Shi kuma Tinubu sai ya zo ya gyara komai abu da zai sai yasa nake gaya mutanen Najeriya alkhairi ne Tinubu, musamman ga mutanenmu na arewa wanda ba su san Tinubun ba, amma su yankin kudu sun san wane ne Tinubu. Idan kaga suna wani Yankin Yarbawa.
Yankin kudu ko yankin Yarbawa?
Sun san wane ne Tinubu, saboda shi aiki yake yi da ma kowa, har 'yan kabilar yamma maso da Ibo
Ibo da kuma da kudu maso kudu.
Kudu maso yammacin ƙasar nan, duk yana aiki tare da su, duk sun san daɗinsa. Mu mutanen arewa ne ba mu san daɗinsa ba wasu ce, shine muke nuna musu daɗinsa, alkhairi ne, mutum ne mai inganta al'umma, saboda ita gwamnatin ka ɗauke ta ba ta wuce jin daɗin abu guda uku a demokaradiyya na gwamnati. Na ɗaya, a baka ya zamanto cewa a inganta ƙasa, wanda ƙasa inganta ta, system ɗin ƙasan ma zai yi aiki ya inganta wannan ƙasa. Abu na biyu, ku samu shugaba wanda zai inganta al'umma na bada ayyuka da kuma wasu abubuwa na more rayuwa, wanda gwamnatin Muhammadu Buhari tun da nake ban taba ganin gwamnati da ta zo ta fitar da abubuwa ba kala-kala na tallafawa talaka, wasu trader money, cash transfer, social investment program, duk zaka gansu su SMEDAN ɗin nan, duk gasu nan. Wasu ma kawai zaka hau intanet ne kaga wasu suna zo ka karɓi kuɗi ka yi jari. To amma matsalar da ake ciki, ba a samu yanayin da za ka yi kasuwancin ba nan ka ci riba.
Eh, tsaro ya dan
Tsaro ya dan kawo
cikas kaɗan.
Cikas a cikin abu. To wannan shine muna faɗakarwa.
To amma a daidai wannan gabar akwai zarge-zargen da wasu ke yi, ban san ko ka taba ji ba, amma bari in gaya maka. Wasu na cewa shi fa Tinubu fa ya zo ne ma ya ɗauke headquarter ma daga Abuja a maida ta can Iko, har ma wasu suna cewa har an fara gyara Dodan Barracks inda da fadar shugaban ƙasa take. Ko ka ji wannan zargi?
A ni ba zan ji wannan zargin ba, saboda Tinubu ba shi kaɗai bane shugaban ƙasa, a shugaba a ƙasa. Ai akwai three arms of government.
Ko da ya ci zaɓen kenan?
Ko da ya ci zaɓe, saboda akwai 'yan majalisu, akwai sanatoci. Bayan da za a yi Tinubu ya waye gari kamar yadda shugaba a Babangida a baya na military ya waye gari ya ce ga inda za a dawo, kuma dama tun lokacin Murtala an kafa, akwai provision din wannan abu. To bayan da za a yi a ce Tinubu shi kadai da mataimakinsa Kashim Shettima da kuma shi wanda zai zama su maida wannan maganar, kan mu rinka ɗaukar maganar da mutane wanda za su faɗa don ra'ayinsu ko a yi dariya ko kuma a kashewa, kamar mutane na grassroots da zan je nake magana da su.
kawai su maida To wataƙila in ka je wasu za su tambaye ka wannan tambayar.
To abu mai sauƙi ne, zan nuna musu ba haka abin yake ba. Shi kadai ba zai iya wannan abin ba san ra'ayinsa, saboda a matsayinsa na shugaban ƙasa. Shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai ra'ayinsa wanda yake so ya aiwatar, nashi ne wannan, amma ba zai iya yi ba, dole sai da collectively arms of government da za a yi wannan abu. Ba zai yi ba.
Bangaren shari'a majalisa.
Bangaren shari'a da kuma Majalisa ta zartarwa, ka gani?
To akwai maganar wannan Muslim Muslim ɗin nan, me yasa kuka yi haka? Domin ana ganin kamar wai tarihi zai iya maimaita kansa lokacin Abiola da Kingibe, amma kuma wasu na ganin fa wancan lokaci ya wuce, yanzu fa kabilanci ya yi yawa a Najeriya. Me yasa kake ganin aka ɗauki wannan mataki na zaɓen na tsaye da musulmi da musulmi?
To alhamdulillah, wannan mataki haka ya zo kuma haka yake, haka za a yi shi. Me yasa ya zama haka yake, haka za a yi shi? Wannan mutum ya fito, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito daga yanki Na mafi ƙarancin musulmi, kuma Allah ya shi musulmi a gurin nan. Kaga saboda san mulki ba zai yarda ba ya ce yau ni na fita daga musulunci na dawo Kiristan saboda a bani ticket.
Kamar ai su ƙasar Yarbawa ba su da ma kabilancin addini.
Addini. To ka gani, saboda haka Kashim Shettima shugaba ne nagartacce mai hangen nesa, ya ga ya cancanta ya ɗauka ya tafi da shi ya zama running mate ɗinsa. Kuma dole a yi compensating ɗin su
Kiristocin
North East ɗin nan, a yi compensate at least, saboda an samu kuma suna da strategy. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda ba nan yake kallo ba, gaba yake duba. Shi kullum a haka yake. Saboda haka fitowar Kashim Shettima daga yankin
Ba dan ku rage wa Atiku ƙuri'u ba ne?
Madalla. To bayan haka kuma maganar Muslim Muslim ticket, haka dama babu wani maganar ka kawo yankinmu na arewa mu ce ba za mu yi tunu ba. Duk inda kaga an samu korafi na Muslim Muslim ticket, to ko da an zo ga material governor election, haka kullum suke yi a tsaka, suna da wannan rigima. Kaga yanzu idan ka ɗauki Kano da Jigawa, hatta da Katsina, to ba sa wannan tunanin, ba za su yi ma tunanin akwai wani matsala a Muslim Muslim ticket ba.
Eh, saboda ai musulmi yanzu misali idan ka ɗauki Krista daga arewa ta gabas ɗin da kake cewa ai compensating nasu, ɗan Jigawa, Kano, Katsina ɗin ai ba zai yi zaɓen ba, ko zai yi?
Zai zaɓen.
Zai yi go?
Sosai. In yau an samu Kristan Kristan ticket, za a yi ta in dai an samu nagarta da cancanta da dacewa da sanin makama aiki. To ina ganin wannan ba wani Mun kai wannan matsayin a Najeriya, kuma duniya za ta gani ta tabbatar da cewa yau a Najeriya an waye gari dan yankin Ibo ya fito takara, dan yankin Hausa Fulani ya fito takara, dan yankin Yaraba ya fito takara.
Mun kai wannan matsayin kake gani?
To sai a zo a zauna, a je akwati a yi dangwale, ka tabbatar da cewa ƙuri'un da za su kawo shugaban ƙasa ya ce ba za su wuce miliyan 7 ba zuwa miliyan 6, kamar a baya da ake samun miliyan 15, miliyan 18 kaci mulki. To wannan za ka ga kowa geopolitical zones mu sun yi participating. To wannan yana nuna cewa ni a harshashin da muke gani na yau da kullum, mun tabbatar da cewa a zaɓe na 2023 zai zama zaɓe sahihi mai inganci, wanda tunanin da ake ko by election akwai wanda za a biya bayan voters, ba za a samu wannan abu ba, saboda za mu sake da mu tattauna akan wani policy da jiya jiyan nan ya fito.
Na canjin kuɗi.
Na canjin kuɗi, kuma za mu zo mu fashin baki a kansa. Wannan yana da Ba yau za a yi wannan ba.
Oh, ba yau za ka yi. To dan akwai tambayoyi akan wannan, amma tun da ka ce sai ka sake dawowa, sai mu ajiye shi a gefe. A wannan yanayi da kake magana na kabilanci da addini, watakila kana son ka kafa hujja da ƙasar Ingila, wanda kwana-kwanan nan ta zaɓi Prime Minister ba Indiya, wanda shi addinin Hindu ma yake yi, saɓanin Kiristanci da Musulmi da suka fi yawa a ƙasar. Anya kuwa Ingila ta dace da irin kwatancenmu na Najeriya da za a ce ai an waye ba komai?
Yawa, alhamdulillah. Kaga wannan wayewar da na gani shine cewa shi shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana da wannan wayewar. Idan ka koma Lagos, lokacin da ya gwamna 1999 zuwa 2007, ya ɗauki kowa, wanda ya ɗauko mutumin da ba a cikin jiharsa yake ba, ya ba shi kwamishina executive.
Da yawa ma kwamishinoni
ba a jiha. Yanzu wasu za ga ministoci ne, wasu har mataimakan shugaban kasa.
Wasu sun yi gwamnonin.
Sun yi gwamnoni. Abinda nake so ka duba gani, shi yana duba cancanta, dacewa, sanin makama aiki. In ka iya, za a yi da kai. Baya duba kabilanci, baya duba addininka, baya duba daga ina ka fito, a'a, aiki, yaya ka iya. Kuma mutum ne wanda ya believe in the consultancy, yanda Allah ma ya ce fas'alu ahla zikir in kuntum la ta'lamuna.
Wato tambaya da shawara.
Yawa, tambaya da shawara, kuma ka nemi masani wanda ya san abin. Kamar a baya da na gaya ma cewa idan ka zo gabansa baka iya bayyana abin da kake so ka isa gurinsa ba, ba zai kore ka ba, zai ce a samu sakatare a bashi, saboda ya gano wani abu a tattare da kai da za a ƙaru da kai. Gobe idan ka dawo gurinsa, inda Yarabancin ake so kai magana, za ka yi masa magana da Yarabancin, saboda ƙwarewa Da ya haɗa ka da abin, to shi haka yake. To shine nake ganin kamar yadda ka taɓo maganar Ingila, ina ganin insha Allahu Tinubu mutum ne wanda zai iya tafiyar da ƙasar nan da kowa da yake cikin duk waɗannan mutane, addinai da ƙabilu da muke da su, kowa zai sa hannunsa da shi za a yi wannan aikin.
To akwai 'yan takarar da za a iya cewa shi Bola Ahmad Tinubu ya yi galaba a kansu da wasu har yanzu ba a ji ɗuriyarsu ba, wasu ma ana raɗe raɗin cewa fa sun riga sun juya baya, ba ma ana tunanin ba za su sanya hannu ba cikin wannan yaƙin neman zaɓe. Akwai hatta shi mataimakin shugaban ƙasa da Amaechi, tsohon minista da sauransu, wanda suka yi na biyu da na uku. Wannan ba za ta iya zama barakar da za ta kusa da abin da ke faruwa a PDP ba?
Eh, insha Allah wannan babu wani baraka, saboda na gani a Kano akwai mutane da dama da suka zo suka nuna cewa ya yi haƙuri, abin da suka aikata, sun bi wani ɗan takara wanda suna ganin kamar ɗan takarar nan zai kai ga gaci. To amma Allah ya yi bai samu ya kai daga gaci ba, amma suna ba da haƙuri, sun dawo a yau suna tare da shi. To kaga mutum ne wanda ya ce ya haƙura. Idan aka duba a cikin Alkur'ani akwai ba forgiveness. Idan baka haƙura ga mutane ba, kai ma Allah ba zai haƙura da kai ba.
Na'am, yin ahuwa kenan.
Yin afuwa. Ya ce ya musu afuwa, wannan babu abin damuwa, shi kowa nashi ne, zai karɓi kowa.
To amma wanda aka yi wa ahuwan shi ya karɓa, domin nan gizo ke sakar. Dan ko Amaechi, in muka koma jam'iyyar adawa ta PDP, ai rigimar da ake da Wike shi aka sabawa yake gani yanzu kuma dan Atiku ya ce ya yafe masa ko a zo a tafi, kaga ba nan ake kallo ba. Su Amaechi duk za su iya dawowa a yi tafiyar nan daidai yadda.
Eh, to kamar yanzu yadda kai magana Wike, ai shi Wike ba ma da Atiku yake faɗa ba, da mutanen arewa yake faɗa.
To me yasa ka ce haka?
Abin da yasa, saboda shi ya shugaba ne kuma ya fi mu sanin damuwa da implication na ba wa ɗan arewa mandate ɗin shekara 16 yana mulki. Saboda akwai, idan har ɗan arewa shekara 16, Muhammadu Buhari ya ƙare shekara 8, Atiku ya dawo shekara 8, 16, to wannan roman demokaradiyya za su iya building ɗin kansu, wanda idan an sake dawa za su jajirce cewa su za su sake zaɓe. To wannan shi abin da Wike yake duba kenan, ba wai faɗa yake da Atiku ba, yana faɗa ne da mutanen arewa. Da ya bar mutumin arewa ya dawo, gwara ya haƙura ya koma gurin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ɗan yankin su.
To idan mulkin ya yi 8 sai ya sake komawa
can. Sai ya sake, sai kuma su ma su buƙata nan yankin su na South South, su ma suna buƙata. To irin wannan abu shine zaka tsaya ka duba ka gani cewa yanzu kamar a PDP akwai gwamnoni guda huɗu, da gwamnan Benue, da gwamnan Oyo, da gwamnan Rivers ɗin shi, sannan kuma da gwamnan
Enugu.
Enugu ne. To waɗannan gwamnoni guda huɗu.
Guda huɗu ina jin
suna aiki ga barin ita jam'iyyar PDP din.
An ce ma kamar APC suke yi wa aiki.
Wannan ba na son faɗa haka din, saboda ka san mu a jam'iyyar mu
Dan an ga shugaban kasa ya bashi ya wato zakulo irin waɗannan su Wike ɗin da ya ba su lambobin yabo.
Yawwa, to kaga irin abin da nake nuna ma, ita yawan gwamnati da gwamnoni 22, ka ƙara guda huɗu wanda suke yaƙin neman zaɓe, ka bar, kaga ai daga ganan nan ma zaka gane cewa ga inda
Wato tarihi zai iya maimaita kansa a 2015.
A 2015.
Akwai G5 da lokacin suka balle, amma wannan ba su kai biyar ba.
Eh, guda huɗu ne, amma kuma guda hudun za su yi tasiri sosai, kuma tasirinsu zai ba da ma'ana sosai ga cin zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To, injiniya, bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Na ga akwai maganganu a bakin ka, in muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda mamba ne a wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a 2023, wato na jam'iyya mai mulki ta APC, wato Bola Ahmad Tinubu da Kashim Shettima. To yanzu lokaci ne da za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma kada ku yi nisa, ga mu nan tafi, ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To idan yanzu kuke shigowa dai, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muna tattaunawa ne a cikin wannan shiri na tattaunawa. A kafin tafiya hutun muna tattaunawa da matashin ɗan siyasa kuma mamba a wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a 2023, wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda muke duba batutuwan da suka shafi yadda zaɓen 2023 zai iya kasancewa ko yadda zai iya bambanta da sauran zaɓuka da suka gabata. Injiniya, barkamu da dawa.
Barka dai.
To akwai abubuwa da dama wanda za a iya cewa ƙalubale ne da ke a fuskantar ku a jam'iyyar. Ɗazu mun yi maganar Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya fito daga arewa maso yammacin Najeriya, inda ake ganin kamar wannan jam'iyya fa mai kayan marmari tana ƙara karɓuwa kamar wutar daji, a al'umma na karɓarta. Yaya kake kallon wannan tasiri na Kwankwaso kafin mu dawo ɗaya ɓangaren?
To alhamdulillahi, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne fitacce kuma tsohon gwamnan Kano. Gaskiya yana da al'umma yadda ya kamata matuƙa, amma ina so ka fuskanci wani abu: zai samu ƙuri'a su daidai gwargwado, amma idan aka yi magana cewa masu mulki a hannu sun fi wanda baya cikin mulkin nan, saboda yankina da na fito duk yawanci gwamnoni ne na APC, in ban da Sokoto, in ka cire Sokoto. To bayan da za a yi su bari har ya yi tasiri a wajensu, saboda su kansu ƙalubale ne a gare su. So ina ganin yanda dai abu za a raba ƙuri'a, amma kuma ba za ta yi wani tasiri ba a tattare da shi. So ina ganin dole za su gwamnoni za su jajirce domin su tabbatar da cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗare wannan kujera.
To mu koma kan ita jam'iyyar adawa ta PDP din, wata ita ce babbar barazana a halin yanzu dai ga ita wannan jam'iyya ta mai ci ta APC. Akwai abubuwan da ake ganin cewa kwamitin yaƙin neman zaɓe na PDP zai fi ku samun dama wajen gamsar da ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, ya wato sauyin da kuka nema a 2015 yanzu PDP ta buƙace shi. Wannan baya baka tsoro ko fargaba?
Yawa, to alhamdulillah, wannan tambayan mata min daɗi, domin a maganar da ya faru, yadda kai maganar, kamar shi ɗan takarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a yankin namu bai fi jiha ɗaya ba ko biyu zai iya communicating da su one in one a podium na yaƙin neman zaɓe.
Saboda bai iya Hausa ba.
Alhamdulillah. Amma mutanen jajirtattu, kamar in ce wanda aka ɗauka aka sa a cikin tafiyar, kamar irin su Hajiya Sa'adatu Garba Dogon Bauchi, mace ce kamar namiji, domin ta goge fannin haɗa al'umma da kuma karamci a wajen yankin nan namu na arewa maso yammacin ƙasar nan. So shine nake ganin cewa an yi duba wannan abun, sai da aka duba aka tabbatar da cewa wajen yaɗa manufofi shine kamar grassroots engagement din da kuma orientation din. So aka ga wanda aka sa sun cancanta, kamar irin su Aminu Dabo, mutane ne wanda tsofaffin 'yan siyasa ne wanda sun ga jiya sun ga yau. So ina ganin a hakan Ba ma tunanin wani ƙalubale ga kowace jam'iyya.
To amma shi jagoran kansa, wanda shi ma a karan farko ba a ga sunan shugaban kasa ba a matsayin jagora, amma na biyu sai kawai kwatsam sai aka ga wai shi ne. Me yasa aka yi wannan sauyin ra'ayi, kuma ana ganin cewa yana da lokacin da zai bi ku yaƙin neman zaɓen nan duk inda za a shiga lungu da sako kamar yadda ya yi wa kansa?
Eh, to
Shi shugaba Buhari nake magana.
Eh, ai ba zai yiwu ba a ce zai bi lungu da saƙo. Amma shi ko a media ko a zaune mai da wani ya yi magana, kaga lokacin da aka yi a flag off nan a cikin Bila da muka je, so ya zamanto cewa zuwansa gurin ya ƙarawa ba wai gurin ba, ya ƙara al'umma, musamman yankin nasa da muke mu ma 'yan yankin sa ne.
Armashi Sosai.
Armashi sosai, kuma ya ƙara mana wani zeal da ƙarfin gwiwa da cewa za mu yi bakin ƙarfinmu mu ga cewa mun tabbatar da cewa ɗan takararsa ya kai ga gaci.
To, amma a lokaci guda ana ganin ya gargaɗi ministoci da kada fa su yi masa wato abin nan, me za a kira shi da Hausa ne, su ƙyale ayyukan gwamnati su shiga yaƙin neman zaɓe. Ya ce bai yarda da wannan ba, dole su tsaya su mai da hankali, har ma yana magana cewa su fara rubuta takardu na shirin miƙa wato mulki ga sabuwar gwamnatin da za ta shigo. Wannan ba alamu ne da ke nuna cewa zargin da mutane ke yi dama ba ƙaunar Tinubu yake ba, watakila a yi muku yawa sakiyar dabaruwa, kalmar da nake nema da su.
Yawa. To Malam Umar, ai in ka duba ka ga wannan abu ne mai ma jajirtacce ne, mutum mai nagarta na shugaba zai iya faɗan wannan magana. In ba jajircewa ba wani zai yi buris, saboda abin da ake so transition committee din da za a yi handing over ya zamanto cewa babu wani ƙalubale ko kuma babu wata kyamiyamiya na wani ministry haka. To kowa ya je ya yi jadawalin abin da ya aikata ya ba da a hannun sabuwar gwamnati cikin kwanciyar hankali.
To wasu na ganin kamar karaya ce, watakila ana tunanin jam'iyyar adawa tana iya cin zaɓen nan in dai har APC za ta zarce. Me ake so ba tunda za ku dora daga inda.
Eh, to amma in ka duba gani wanda su kansu gwamnoninsu suna mara maka baya, ita ya za ka yi tunani? Saboda abu ne yanzu ba kamar siyasar da bace, abu ne a buɗe, duk inda ka shiga kai meeting za a gani. Wannan mutanen fa har London suka bi Asiwaju suka zauna da su, waɗannan gwamnoni da na gaya na lissafa ma guda huɗu, kowa ya gansu a duniya. To kuma ina ganin cewa ai shi kansa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana da ƙarfin da duk inda ya je yana gaya al'umma cewa ni zan ci wannan zaɓe. Kuma 'yan adawa da suke maganar cewa Asiwaju dattijo ne, ba wai tsoho ba ne, dattijo ne nagartacce. So a ce wai tsoho ne ko ba lafiya ko makamancin haka, duk wannan bai taso ba.
Na so in maka wannan tambayar ma, ana ganin kusan yanzu karo na biyu kenan da ya tura wakilci a maimakon ya je da kansa inda ake buƙata. Ya yi haka a taron Abdulsalam na sanya hannu kan takardar ko yarjejeniyar zaman lafiya, ya kuma yi haka a Muryar Mata da suka yi na Najeriya a shekaran jiya ɗin nan. Wannan ba na kasu ba ne da kuma zargin da ake na cewa ko ya ci gwamnatin nan ba iya mulkin zai ba?
To alhamdulillah, kaga kamar yadda na gaya ma, dattijo ne, ba magana tsoho. Na biyu, rashin lafiya, ina ganin Malam Umar, ni da kai ma ba mu isa ba isasshen lafiyan nan ce da mu ba. To ina ganin duk wanda gani a Najeriya zaka gan su ba wani lafiya ne da su ba.
To, kila an gwada mu.
Mutum yana tafiya yana ta maganganu, ina lafiya take? Yaro matashi dan shekara 25. To kaga maganar rashin lafiya, shi likita ne zai tabbatar ma da wannan. Akwai medical report duk inda ko aiki yau ka samu. Sannan
Wai ko an ɓoye sakamakon ne?
Ai komai abu in ka hau intanet za ka gani. To kuma sannan na me kace?
Eh, wai abin da nake cewa, tunda ana maganar yana tura wakilci.
Yawa, tura wakilci wannan shine zai nuna ma cewa nagartar gwamnati da za a kafa mai division of labor, wanda ba lalle ba ne shugaban kasa an gayyace shi zuwa Singapore, Malaysia, China ya tashi ya tafi da kansa. A'a, sai ya duba wane ne minister foreign affairs, a'a, wane ne SA, matasa su tashi su ma su je su presenting. Yau alhamdulillahi ni kaina na waye kaina gani na zo muna zaune da ni da kai muna tattaunawa, lokaci ne. To wannan abin alfahari ne. Duk inda shugaba yake ba ko ina zai je ba, sai tura wakilci.
In ka je ka dawo, sai ka kawo masa report: na je guri kaza, na yi kaza, na yi kaza. To wannan cikin aiki ne. To wannan muna son irin wannan abin. Kuma jam'iyyar APC, insha Allahu, jam'iyya ce wadda za a ga wasu canji na zamani na kuma ci gaba idan har Allah ya kawo mana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shi yasa nake nanatawa, alheri ne ga al'ummar Najeriya, musamman yanki na da na fito.
Watakila mu yi nitso nan gaba cikin alherin nan da kake ta maimaita, amma mu koma kan batun mata. Ka ambaci Hajiya wace ce ɗazu?
Sa'adatu.
To ba a ji sunan irin su Naja'atu in kana magana arewa maso yamma ba. Mata sun taka rawa cikin wannan, ko za su taka rawa cikin wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓen kuwa? Na ga dai akwai matar shugaban ƙasa.
To kaga su mata a ɓangaren su ma sun fitar da Presidential Campaign Council ɗinsu a ɓangaren su musamman kafin ma na maza ya fita. To kuma abin da suka yi, sun yi abubuwa wanda an samu sauyin ko ɗumamar yanayi na cewa yanzu za a tabbatar da cewa zaɓen da ake a baya an samu canji na yawan shigowar mata. To wannan yana daga cikin abin da ya ƙara ƙarfin gwiwa, kamar yadda na gaya ma a baya, na yawan gwamnoninmu a jam'iyyar APC da kuma yawan matan 'yan siyasa da suka shigo a yanzu. Yanzu idan ka ɗauki matar shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari, wadda mace ce wadda kaifi ɗaya take, mace ce nagartacciya, mai nutsuwa, mai faɗan gaskiya duk inda take, kuma mai ma'amala da 'yan uwanta mata. To idan ka ɗauki ita kanta Remi Tinubu Asiwaju ɗin, matarsa sanata ce, 'yan siyasa ce, gogaggiya ce. Duk inda ta je za ta duba yanayin ya ake, wani irin gudunmawa za ta iya bayar a wannan yanayin. Za ga sun ba da gudunmawa wanda daidai yanayin da suka je suka tarar da mutane suke ciki. Idan ka ɗauki Nana Shettima, Kashim Shettima, ita mace ce mai ilimi, mai fasaha, mai hikima, mai fatara. Haka ita wannan mata take. Sannan kuma aka zo aka haɗa su da Sa'adatu Garba Dogon Bauchi, wadda ita ce president ta matan Arewa. Akwai wani gangami da suka yi, kamar yadda ka faɗa a baya, na cewa tara matan nan da Asiwaju ya tura su suka haɗa wannan matan. Idan ka duba za ga state 19 zuwa 20 har da Abuja, ta haɗa mata fiye da tun da ake a tsari a tarihi na siyasa. Ba mu taɓa ganin taron mata da suka fito suka yi dandazo ba, waje ya cika cika kwari. Baka ga yadda mata suka zo suka nuna goyon bayan su ga shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zaɓen da za a kaɗa 2023. To wannan mata za su kawo canji sosai.
To, akwai alkaluman da jiya hukumar zaɓe ta INEC ta fitar wanda yake nuna kusan mutum miliyan 93 ta tantance wanda suke da damar da za su jefa ƙuri'a. Amma ko ba wannan shekara ba an sha samun irin waɗannan rahotanni, amma a ƙarshe sai ka ga mutanen da suke zaɓen ko rabin wannan adadi ba sa fitowa su yi. Shugaban ƙasa ma yana cin zaɓe kamar yadda ka bayyana ɗazu da miliyan 12 ko 13. Ina sauran waɗannan miliyoyi suke? Wannan aiki da za ku yi na bana zai iya lallashin waɗanda ba su jefa ƙuri'a su zo, wanda ake ganin ma sun fi yawa, su zo su jefa ƙuri'a a wannan karan, musamman mata ɗin da kake magana?
Insha Allah wannan lokaci ina ganin lokaci ne da duk yanda ake tunanin zaɓe da aka yi a baya tun 1999 lokacin Olusegun Obasanjo zuwa yau ya canja. Saboda wannan lokaci ne wanda ba na tunanin kuɗi zai wani tasiri, sai dai soyayya na shugaba da ganin cewa cancantarsa da dacewarsa da sanin makama aiki da abin da ya yi a baya. Ka ɗauke shi ka sa shi akan sikeli, ka ɗauki duka 'yan takarkarar nan ka sa su akan sikeli, ka auna su, ka tabbatar da cewa wannan me yawa ɗan adam, wannan me yawa jiharsa, wannan me yawa wani yankin da ba nashi ba. Saboda wani abun ba daɗi ka fito kana faɗan cewa an taimaki wani, an taimaki wani, amma a yanayin tafiya yana nuna cewa mutanen da wasu yanzu ya kamata a ce suna da takararsu a hannu, amma shiru ɗin da jagoraye jagaban ɗin ya shiru yana kallon su, shi kansa wani darasi ne a tattare da su. Akwai wasu jihohi wanda an bar su Ba za su iya kawo ba. Shine nake gaya maka kamar hikima da zaka ji an ce an yi inconclusive tun daga 1999. Ka taba jin inda aka ce an yi wani inconclusive a tsari na? To irin wannan abin nake gaya ma shi.
Wannan ke nuna nagartar.
Nagartar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Idan yana son ka kuma ya duba shi, ba wai soyayya ba, a'a, shin me za ka iya adding value a cikin gwamnatin ƙasa, me za ka yi? To ba zai barka ba, dole zai jawo ka a jiki kuma ya amfana da kai wallahi.
Na'am, bismillah.
To shine abin da nake gani a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To amma mu duba abin da ya shafi kamar a ɓangaren, ka gamsu cewa tarihi nan zai iya maimaita kansa na zaɓukan 1992, lokacin da Abiola ya zo ma ya samu nasara a kan Bashir Tofa a jihar Kano, wanda wannan tarihi wasu na ji suna cewa zai iya maimaita kansa. Ka gamsu zai maimaita kansa ɗin, tunda a wancan karin ma Muslim Muslim ne?
Eh, insha Allah zai iya maimaita kansa. Kuma wannan ma akwai shiri da aka yi domin MKO Abiola ɗin bai hau wannan mulkin ba. Ya ci zaɓe single handedly, ya ci zaɓensa, amma akwai shiri da gwamnati ta yi wanda zai yi kamar security report na yanayin bashi ɗin lokaci bai ba a nasu.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. Amma idan ka ɗauki Kashim Shettima, Sanata Kashim Shettima, ai zaka ga mutum ne wanda yana da shi ma ilimi, kuma mutum ne jajirtacce, tsayayye, wanda ba zai yana da al'umma a bayansa. Yankin nan gabaki ɗaya da ka gani suna da synergy, suna a tare suke. Kuma za ka duba, in ka duba daga baya za ga duk jam'iyyar ANPP ce a wannan yankin. To ina ganin cewa haɗuwa da suka yi da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wannan haɗuwar ta ba da muhimmanci da ƙarfi, kuma tana tsorata wasu mutane da yawa wanda ba a isa su fasa wannan tafiyar ba.
Kana cewa wannan karo da wuya a yi siyasar kuɗi, alhalin kuma a wannan karo ne ake ganin duka su manyan kusoshin, da shi Atiku Abubakar da shi Bola Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, su ne kankat masu rabon kuɗin ma a siya a farfajiyar siyasar Najeriya, za a ce ma ba sama da su. Anya kuwa wannan hasashe naka zai yiwu 'yan Najeriya su gamsu cewa ba za a yi wasa da kuɗi ba?
Eh, to abin shi wasa da kuɗi, duk inda aka ce za a yi alheri na arziki na kuɗi, ba za ka ce ba za a yi amfani da shi ba, saboda duk inda za a motsa dole motsi ne na kuɗi. Idan za ka fita ka je guri ka ga mutane, alheri da za ka yi.
Ya, wai sayan ƙuri'u ake.
Amma ina ma magana siyan ƙuri'u, wanda ba na tunanin siyan ƙuri'u za a yi amfani da shi domin dan takarar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shine nake duba ma, idan ka duba analysis ɗin, ka dudduba ka gani, na ɗaya yana da su ne masu gwamnati a hannu, na biyu shine ya fi kowa yawan gwamnoni, sannan ga zawarcin wasu gwamnoni guda huɗu ƙara, sannan ga matan nan da na ɗora maka akai wanda ba a taɓa fitowa ba, mata su fito su jajirce. Kuma tun da na ɗauko ma tun daga uwar gidan shugaban ƙasa zuwa wannan jajirtacciyar mata Sa'adatu Garba Dogon Bauchi. To idan ka duba zaka ga wani ne zaka aji wannan guda hudun matan nan, ba a taɓa samun fitattun mata ba wanda suka iya haɗa kawunan mata Kamar su.
kamar su.
Saboda idan ka gani zaka ga cikakkwari irin yadda suke cika al'umma a wajen.
To, amma kana maganar nagarta ɗazu ta Bola Tinubu, za a iya kwatanta shi da Atiku wanda ya yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, ya ma taɓa lashe zaɓen gwamna, ya yi zaɓen kai, yanzu wannan na huɗu kenan yake neman shugabancin ƙasa. Shi ko Bola Ahmed Tinubu fitowarsa kenan yanzu ƙwaya ɗaya tallin tal tun da aka fara wannan siyasa, in dai kujerar shugaban ƙasa ce. Za a kwatanta shi da Atiku?
To, a shi ilimin siyasa ba wai fitowa takara ba ne yake determining din ka ci zaɓe. Shi akwai harshashe da za ka yi kafin ka zo guri, ka duba ka ga cewa me mutanen gurin suke buƙata, kuma a yawancin kwana nawa zai wannan abin ya amfane su kafin ya ƙare, cewa romar demokaradiyyar ta janye daga wannan gurin. Za ka gane cewa menene zai faru a wannan gurin in babu wannan roman demokaradiyyar. In roman demokaradiyyar ta zo, Menene za su yi a wannan gurin? Za su so mutumin nan? So abin da nake so ka duba, shi Alhaji Atiku Abubakar ya yi nasa mataimakin shugaban ƙasa, kuma ba a kwashe da daɗi ba.
To, kamar ya?
To, kamar yadda suka yi da shi shugaban ƙasa Obasanjo. Kuma idan ka duba irin sai da kadarorin gwamnati, wanda ba na so mu taɓa waɗannan guraren, amma kowa ya sani, ga suna a shafin intanet, za ku duba.
An sayar ba bisa ka'ida ba kenan ko me?
Ba bisa ka'ida ba, da wasu abubuwa da suka faffara haka dai. To, wannan za mu iya cewa Allahu a'lam. Allegedly kenan, Allahu a'lam.
To, kun bar wa al'umma zaɓi kenan.
An bar wa al'umma zaɓi, amma magana ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wannan buɗaɗɗen abu ne wanda an gani gina al'umma. Gina al'umma yana daga cikin babban muhimmancin roman demokaradiyya. To, ina gani ni dai abin da nake gaya mutane, alkhairi ne. Alkhairi ya zo mana, kuma mu karɓe shi hannu biyu. Wataƙil abin da kake so shine ba zai zame maka ma alheri ba, wanda baka so sai ya zame maka alheri.
Maka alheri.
To, ina ganin wannan lokaci ne nasu da yayi mu ba su mulkin, su ma su jaraba shekara 8, a sauka a ba wannan ya jaraba. Wannan shine adalci.
To, ya kake ganin cewa, ko tunda lokaci na ɗan hararen mu, game da irin gudumawa dai da matasa za su iya bayarwa na wato bai ɗaya don ganin cewa ita wannan jam'iyya taku ta APC ta cimma nasara, wani kira za ka yi ga su matasa, wanda musamman an ce a yaƙin neman zaɓen farko na Atiku a arewa, a Kaduna, sai gashi ana kai masa hari, wanda watakila kuma jam'iyyar ba ku musa haka ba, sai dai an ce harin watakila ita ta kitsa kaiwa kanta ma ita da kanta. Ta yaya kuke ganin matasa za su nisanci dabar siyasa, musamman yadda a rahotannin NDLEA ƙarƙashin Buba Marwa ke nuna yawaitar amfani da miyagun ƙwayoyi?
To, wannan shekarar insha Allahu, yanda muke harshashe, kamar yadda za mu shiga ƙauyuka mu wayarwa da mutane kai, kuma a tabbatar da cewa an tsaya an yi zaɓe cikin lumana da cikin tsafta, kuma mutum ya tsaya a ƙirga ƙuri'a a gabansa, ya tabbatar da cewa ƙuri'arsa ta ƙirgu. To, ina ganin abin da za a tsaya a duba kenan. Kuma maganar shaye-shaye, gaskiya yadda shi Buba Marwa yake aiki, ya rage yawan shaye-shaye a yankin arewa a yanzu gaskiya. Kamar idan kai magana alƙalama kaso 100, ina ganin za a iya samun kaso 45 ya riga ya tafi. To, kaga kuma wannan abu ne na ci gaba. To, shine nake ganin wannan zaɓe da za a yi, zaɓe ne za a yi shi cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, kuma wanda ya ci zai tabbatar da cewa eh, shi ya ci ɗin. Ƙuri'un zaka ga ba su da yawa a cin zaɓen da za a yi, amma za ka tabbatar da cewa saboda kafin ma a je zaɓen, idan ka tsaya kai analysis, ka ɗauki jadawalin zaɓen gabaki ɗaya, ni ina da kayan aiki kaza, wannan yana da kayan aiki, wannan yana da kayan aiki, to duk zaka ga cewa kuma mun gode wa Allah, wannan shekara kowane yanki suna da ɗan takarar shugaban ƙasarsu. To, wannan zai nuna maka cewa Najeriya dunkulalliya ce guri guda, wanda kowa zai ga zai mamaki, kamar yanzu Peter Obi zai mamakin yadda zai ga mutumin Kano ya dangwala masa, Bahaushe Yakubu Isa ya dangwala masa, bai ji ɗaɗaran komai ba. To, wannan
Wanda ma har ana ganin a tarihin farko ma har ita jam'iyyar Labour ta fita jam'iyyar Kwankwaso, don Kwankwaso tana da giɓin gwamnoni har huɗu a Najeriya da bata da 'yan takara, amma Peter Obi jiha ɗaya kawai, duk arewa yana da 'yan takarar gwamna a wannan yanki.
To, ka gani, wannan abu ne wanda za a duba a ga cewa Najeriya ta fara wayewa, an fara gane inda aka sa. Kuma insha Allah ni dai ina gaya mutane alkhairi, alkhairi, alkhairi. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a tsaya a duba a gani. Kuma za mu ci gaba da gaya al'umma, saboda mu mun san abin da muka hango. Kuma faduwar gwamnati ba karamar lalacewar ƙasa ba ne. Ƙasa kullum Kamar yanzu a ce
Faduwar gwamnati kamar ya? Kun ɗauko shekaru 8 kuma a ce kun
Yawwa, a ce to kuma dole za mu ringa gaya musu, saboda duk mutumin da ya ma aiki shekara 8 yana cikin gida, shi ma kansa zai fito ya ga abin da yi. To, ina ganin insha Allahu daga ƙarshe sai an kasa gane cewa aikin nan da aka ƙarasa na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ne ko kuma na shugaba Muhammadu Buhari ne.
To kowa zai samu
To wannan lokaci dai zai tabbatar mana watakila ko waɗannan hasashe da ƙwarin gwiwa da kake gani zai tabbata ko a'a. Wannan al'ummar Najeriya musamman da suke kallon mu za ku zama alkalai a cikin wannan tattaunawa da muka yi ta yau a wato a bisa wannan dambarwa ta neman wannan kujera ta wato lamba ɗaya a Najeriya a 2023. Injiniya, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka bamu.
Ni ma ina godiya, Allah ya saka da
Da fatan kuma za mu dawo mu sake dubawa yayin da tafiya ta yi nisa. Ka ce ma za ka yi bayanai akan abin da ya shafi sauyin kuɗin nan, za mu ji watakila irin hikimomin da ke tattare da haka. To jama'a, laifin daɗi karewa kamar yadda Bahaushe ya ce. To a daidai wannan lokaci muke naɗe tabarmar shirin, sai kuma wato mako na gaba idan Allah ya kai mu. A daidai wannan lokaci dai, a madadin shi bakon namu wato Injiniya Sa'id Hassan Taura, wanda kuma matashin ɗan siyasa ne mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, sannan mamba a ita wannan kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugabancin Najeriya a 2023. A madadin kuma sauran ma'aikatan mu baki ɗaya da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku, musamman tawagar shi injiniya da suka zo tare da shi, da ma wato injiniyoyin da suka sada mu da ku a wato har wannan shiri kuka gan shi raɗam kamar yadda yake a halin yanzu. A madadin su ne Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin kawo yanzu nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.